Sana'ar hotel da gina shi ko kuma karɓar hayarsa a wajen wanda ya gina don gudanar da shi da samun riba, ko kuma yin aiki a cikinsa a matakai daban-daban. Asalinsa sana'a ce wacce take da asali. Sana'ar hotel halal ce asalinta, fil asli, a matsayin asali halal ne. Al'adarmu ce ta sa muke ɗaukan halal, muke ɗaukar halal, a sorry, muke ɗaukar hotel kamar wajen masha'a da kuma hotel masauki ne, Alaji ne. Da in ka je Saudiya, tun daga Madina kana sauka hotel za a kai ka. In ka je Makka, duk kwanakin da za ka yi, ko na aikin haji ko na umra, gaba ɗaya a hotel za ka zauna. Haka kuma sauran ƙasashe, duk inda baƙo ya zo, ai dama a hotel zai sauka. San ne masauki da mutum zai gina gida ya waje ka sauka, ya baka services, iya kuɗinka iya shagalinka. In ka biya kaɗan, a barka ka kwana da sauro. In ka biya sama-sama, da fanka. In ka biya da kyau, da AC. Bayan ka biya, in ka biya da kyau da kyau sosai, sai a fara magana 3 star, 4 star, 5 star hotel, cewa ga wani matakai, ga abin da kake so, kana son internet, internet din ma mai kaza, security kaza, duka wannan ƙarin qualities ne. To sai kuma abubuwan da ake zuwa da su a cikin sana'ar hotel da suke lalata ta, wannan su ne sababbi baƙi suke shigowa. Misali, a mayar da hotel wajen baɗala. An riga an saba kawai ga lalatattu nan masu zaman kansu, wasu lalatattun masu kuɗin kansu, sai su je su ba su kuɗinsu, su kuma su amfani da kansu. Wannan masu hotel sun sani, basically suna nan abin da ake zuwa a yi kenan. To a nan sana'ar hotel ta zama haramu. A'a, hotel ne amma an buɗe wani gefe inda za a je a sha barasa, a yi rawa, a yi sauran masha'a. Wannan abin da aka kawo a cikin hotel haramun ne, bai halatta. Ko kuma hotel ne an kawo sauran abubuwan da za a zo a cakuɗe, a yi cakuɗe ɗeniya, a aikata wani abu na haramun. Amma fil asli sana'ar hotel samar da wajen zama ne ga wanda yake ba shi da shi, musamman wanda yake bako, ko wanda yake ɗan garin ma yana da wani uzurin da yake buƙatar ya je inda zai samu sirru, watakila zai yi tattaunawa ta business da wasu baƙi da suka zo, sai ya kama musu hotel. Ba sai an zo shagonsa sauran abokan sana'a sun gani ba, sai a je can a zauna a ɗaki a wuni ana yi, su tafiya su da daddare, shi ma ya tafiyarsa, shikenan ya gama biyan buƙatarsa da wajen. Wannan duk halal ne. Ina matsala take shine amfani da hotel da ya gane cewa zaman baɗala suke yi tun asali, ya tabbatar cewa ba za a basu ba, wannan ya yi iya basic ɗin shi. Amma ga wanda ya zo da matar banza, ya yi nufin cewa, ya nuna cewa matarsa ce, to waye ce kai kuma ka bincika, kai mai hotel? Waye ce ka bincika? So don haka al'asulu sana'ar hotel halal ce, abubuwan da ake aikatawa na haramun su ne haramun. Ga aiki kuma a ciki, wanda yake aiki a hotel, in aikinsa bai shafi, in asalin hotel ɗin mafi yawan abin da suke aikatawa halal ne, shi ya fi bayyana, to ya halatta ya aiki. Ina matsala take? Sai idan akwai wajen da za ka yi aiki da na haramun ne. A ce kai ne mai gyara hall ɗin giya, inda ake shan giya, kai nan zaka je, in sun gama sha kana tsaye, duk wanda ya kurba, in ya bugu ya fara buguwa, in ta zube, kana nan da duster ka je ka goge. A wannan ayi haƙuri a canja sana'a. Ko kuma kana wajen da kana sarrafa giyar, ko kuma kai direba ne kana dakon giyar ma karan kanta, wannan dukkaninsu haramun ne, ya kamata ka kiyaye, bai kamata ka yi ba. Ƙarƙashin